Alhamdulillah, tawa ce. Littafi na ɗaya. Babi ɗaya, babi na ɗaya. Wata yarinya na gani a ƙarƙashin mota, ga dukkan alamu gyaran motan take, sai wani dattijo wanda akalla zai kai shekara 59 yana tsaye yana miƙa mata sifano. Dattijon ne ce, "Yar baba, ki ɗaura notin nan da kyau fa." Ta ƙarƙashin motan ta ce, tana ƙarƙashin motan ta ce, "To baba na." Fitowa ta yi daga ƙarƙashin motan, sai da na tsorata saboda ganin kyawun yarinyar nan, duk da dai bakin mai ya ɓata mata fuskanta. Tana sanye da riga biri da wando, sai wata bakar riga da alamu a ciki take. Ta ɓaci da bakin mai, ga dukkan alamu na aikinta ne. Murmushi ta wa baban nata ta ce, "Babana, na ɗaure notin nan, amma fa gaskiya akwai abin da yake da damuwa, ko kuma in ce ya mutu. Yana da kyau kuma a sake sabo saboda yana fitar da hayaƙi." Yayin murmushi ya ce, "Yar baba kenan, yanzu har kin kware kenan. Oya to mu je ki ɗaure jikinki ki tafi Islamiya, idan kika dawo sai mu koma gida ko?" Ta ce, "To baba." Baban nata ya kama hannun da suka shige cikin wani ɗan shago na langa-langa. Biri da wandon nan ne na ga ta cire, wanda ta ɗora shi a sama da ke jikin wurin nan. Daga dukkan alamu kayan da take kanikancin kenan. Ta ɗauko yar koɗaɗɗiyar atamfa, riga da zani ta sa, ta ɗaura hijabinta, ta ce da baba, "Na shirya." Kallon ta ya ce, "To Allah ya kiyaye hanya, babu ruwanki da ƙawayen banza, banda magana da kowa akan hanya, kina ji na ko?" Ta ce, "To baba." "To tafi." In tsayawa ta yi ta turo baki. Baban nata ya ce, "Ki tafi mana." Kuka ta fara yi masa, "Baba, ni fa ka bani kuɗin breakfast." Ya ce, "Haba yar baba, baki jin magana ne? Kin san fa kuɗin waye ɗinki nake tarawa, sai kin cinye kuɗin tukunna." Kuka ta fara yi, "Ni dai gaskiya baba sai ka bani, ba zan yarda ba." Ta dinga bubbuga kafa a ƙasa, girgiza kai ya ɗauko wata kuɗaɗɗiyar ₦10 ya bata. "Oya, ku ce ki tafi, a yi karatu da kyau ko? Na gode babana." Ta faɗi haka lokacin da take share hawayen idanunta, ta zura takalminta ɗan Madina ta tafi. Miƙewa baban nata ya tare da cewar, "Allah dai sa mai motar nan ya zo ya bada kuɗin gyaran motar nan, ko za mu samu na cin abincin dare yau." Ya girgiza kai ya koma wurin motar ya ci gaba da aiki. Takaitacce somin taɓi farko daga cikin littafin Tawa Ce. Abin ba a cewa komai. Aisha Muhammad, Maman Shukura. Babi na ɗaya a cikin littafin Tawa Ce. Da misalin ƙarfe 6 ta taso daga Islamiyya, direct shagon kanikancin su ta taho, ta samu baban nan nata yana haɗa kaya. Da gudu ta ƙarisa ta rungumo baban nata ta baya, "Oyoyo babana, oyoyo babana." Dariya ya shi ma ce, "Yar baba, an dawo?" Ta ce, "Eh babana." "Me aka koya kenan?" Ta ce, "Yau dai mun gama suratul Tauba, mun yi hadis, mun yi fiqihu." Baba ya ce, "To masha Allah, to ki ci gaba da karatu, ki dage ki zama wani abu, insha Allah wata rana za ki zama wani abu a duniyan nan, ki taimaka wa musulmai, kin ji ko? Ko a ina kika tsinci kanki, ki kasance mai yawan taimako. In har kika ga mutane suna buƙatan abu, in za ki iya taimaka musu to ki taimaka musu. Me kika saya da ₦10 ki?" Ta ciro ragowan jigakan ayan nan a leda ta ce, "Babana, ga abin da na siya na rago maka." Dariya ya ce, "Allah sarki yar baba, ashe da wauta. To in ban da wauta irin taki yar baba, inda nake tsoho yaushe zan iya tauna aya? Ki ci kayan ki, na gode. Yanzu dai ki taya ni mu kwashe kayan nan mu mai da su cikin shago, sai mu kulle mu tafi gida ko?" "To babana." Wani injin mota ta je za ta daga, babanta da sauri ya zo ya ce, "A'a, haba yar baba, kar ki kuskura, ki daina ɗaukan duk wani abu mai nauyi, ke fa mace ce, kina jina ko?" Ta ce, "To baba, kai haƙuri, na daina." Haka suka shigar da komai, ya kulle shagon, ya kama hannunta suka tafi gida. Irin katon gidan nan ne da yake da kusan ɗakuna 15, bayi ɗaya ne kacal a gidan. Ɗakinsa shine ɗaki na ƙarshe. Budewa ya yi kuwa ya shige ya ce, "Yar baba, ki alwala ke sallah, bari na je masallaci. Karfa karfa ki fita, kin san gidan nan yanda yake ko, to dukan ki za su yi kika fita." Ta ce, "To babana, ba zan fita ba." Ta maƙe murya ta ce, "Baba, ka siyo mini alewa ka je." Banza ya yi da ita tamkar bai ji bai wuce ya tafiyarsa. Kamar yadda ya ce ta yi alwala ta yi sallah, haka ta ɗauko buta ta duba, bai dawo ba. Sai bayan da ta yi komai ne ya shigo musu da ruwa, ruwan bono da biredi kaɗan ya sha ya bata sauran, duk da ba ƙoshi ya ba shi ma. Ta sha ta yi nas, ta ce, "Babana, zan yi wanka." Ya ce, "To mu je na raka ki, cire kayan jikinkin nan."
Ta cire kayan, baban ya riƙe hannunta ya ja mata ruwa daga rijiya, zuba mata a bokiti, ya kai ta har bayi, sannan ya fito a waje ya tsaya yana jiranta ta gama suka dawo ɗaki. In ba haka ya ba to 'yan gidan nan dukanta za su yi, shi yasa ma yanzu yake tafiya da ita wurin aiki. A haka kuwa wasa wasa har ta iya aiki. Tana fitowa suka koma ɗaki, ta sa kayan baccinta ta kwanta sai bacci. Babanta kuma ya fara shafa'i da wuturi. Bayan ya idar ne ya zo ya kwanta gefen katifan, ya kashe kendir ɗin, sai bacci ya ɗauke shi. Cikin dare ne yar baba ta tashi kuka take sosai tana, "Babana, babana, ka tashi, ka tashi babana, zafi zai kashe ni." A firgice ya tashi ya ɗauki mafifici yana mata fifita, ya ɗora kanta kan cinyarsa yana shafa kanta har bacci ya ɗauke ta. Miƙewa ya tafi domin ɗauro alwala, yana zuwa kuwa ya dawo ya fara sallah. Har sai da ya idar da sallah tukunna yar shi tilo Shukura ya fara tunaninta. Allah sarki, ni kuwa mai nishaɗantar da ku, gyara zama ne musamman kusa da wannan tsohon domin in samo cikakken labarin nashi. Mu je zuwa farko dai, asalin labarin da ya fara ne. Sunana Muhammad, iya abin da na sani kenan. Na taso a garin Zamfara gidan almajirai. A haka na ci gaba da rayuwata har na samu aiki a gidan wani babban alhaji mai suna Alhaji Shu'aibu a matsayina na mai gadi. Matar shi ɗaya Hajiya Amina da 'yar shi mace kwara ɗaya mai suna Hajara. Alhaji Shu'aibu mutum ne mai matuƙar kirki da son talakawan shiga, sanin ya kamata. Matar shi kam Amina ko kaɗan ta kasance wata iri ne, ba ta son talakawa. Cikin ikon Allah soyayya mai tsananin ƙarfi ya shiga tsakanina da 'yarsu Hajara. Mamanta Amina babu yadda bata yi ba akan ta ga ta raba mu, amma Allah bai yi ba. Alhaji kuma da ya ga hakan sai ya aura mini 'yar shi, ya ba mu gida muka zauna a ciki. Kamar bakin ciki zai kashe mamanta. Muna zaune lafiya ne da matata Hajara, har muna kula da juna, muna girmama juna. Hajara na so na sosai, ni ma ina son ta. Duk iya ƙoƙari na da Hajiya Amina domin na ga mun rabu lafiya, hakan bai yi ba. Alhaji Shu'aibu ne ya kai ni wani kamfani da suke kera motoci tare da gyaran mota. A nan ne na riƙa koyon gyaran mota a kamfanin. Dalilin da yasa na iya gyaran mota sosai kenan na kware. Mun daɗe ba mu samu haihuwa ba, amma kuma daga baya Allah ya azurta Hajara da samun ciki. Mun yi murna sosai. Bayan wata 9 ta haifi ya mace, yarinya kyakkyawa mai kama da ita, wadda ta ci sunanta Shukura. Alhaji Shu'aibu yana matuƙar son Shukura sosai da sosai. Shukura na da shekara 5 a duniya Allah ya ba mu Alhaji, Allah ya wa Alhaji Shu'aibu rasuwa. Mun yi rashi sosai. Bayan watanni kaɗan da rasuwar shi, Hajiya Amina ta da bala'i, dole sai na sake mata yarta ko kuma ta haɗa ni da hukuma ta ce musu ni na kashe mata mijinta. Dama ta Allah ba ta ba, dan Alhaji ba dan Allah ba ne, dan Alhaji ta bari mu auren mu har yayi tsawo haka, da tuntuni ta raba mu. Hajiya kuwa dole ta raba mana auren mu. Na saki Hajara saki ɗaya, ta ce wallahi in har ta bi ni Allah ya isa sai ta tsine mata. Hajiya Amina ta bani Shukura, ta ce ga 'yata na bar musu gida da shi. Haka na kama gaba, ban ƙara dawowa inda suke ba. Hajara ce ta kuka kamar za ta mutu. Hajiya ta raba ta da ‘yarta da mijinta. Haka na tattara ne da Shukura wadda take da shekara 5 muka bar Zamfara gabaki ɗaya, inda muka taho Zaria. Na dawo na fara neman aiki. Ba zan taɓa mantawa da wani matashi ba lokacin da ya ganni da ɗauke da wannan yarinya ina neman aiki, inda ya tausaya mana sosai. Sunan shi Tarik. Tarik duk da dai bai da kuɗi sosai, matashi ne, amma haka ya saya ma Shukura abinci. Ya tambaye ni aikin da na iya, na ce mishi ni makanike ne, kanikanci na iya. Shi ya kama mini hayan shagon da nake aiki yanzu. Yan kuɗin da ya rage mishi ya saya mini su kwano da kayan aiki da zan yi aiki. Na yi masa godiya sosai, ya saya ma Shukura kaya ya tafi, ya yi tafiyarsa. Kana raina Tarik, a kullum ina maka addu'ar Allah ya taimake mu. Haka na ci gaba da renon yata, duk inda zani da ita nake zuwa, saboda gidan da nake haya ba su son ta, kullum dukanta suke. Ina gyaran mota, na sa ta a makaranta. Halin yanzu ta gama firamare, tana da 3. Abu ɗaya ne na san nayi kuskure game da renon Shukura, na sangartar da ita da yawa. Ina matuƙar bala'in santa, ko me take so sai na mata. Tun daga lokacin ban ƙara ganin Tarik ba. Wannan takaitacce kenan na tarihi na daga cikin littafin ta wace. Da asusu ba ya tashe ta, Har bayi ya raka ta ya jira ta. Bayan ta yi abin da za ta yi, ta yi wanka ne suka koma ɗaki, inda ya kulle ƙofa ya tafi masallaci saboda yin sallar asuba. Bayan ya dawo ne ya tarar da Shukura na karatun Alkur'ani mai girma, shi ma ya ɗauko suka yi tare. Bayan sun idar suka yi addu'a, ta ce, "Babana, ina kwana?" Ya ce, "Kin tashi lafiya, yar baba?" Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya lau." Ce, "To ki addu'a Allah ya sauya muku, ya sauya mana mu samu aiki yau kuma sosai. Kin ga dai zan biya kuɗin wuta, kuɗin wutan mu yadda za su daina ɗauke mana wuta, zafi ya daina damun ki ko, sai kuma in dafa indomi da kike so yau." Dariya ta yi ta rungume babanta. "Babana, na gode." Ya ce, "To mu tafi shago, in muka je mu ci abinci a can." Miƙewa ya, amma sai je wani irin jiri na ɗiban shi, da sauri ya koma ya zauna. Shukura ta da ta zauna kusa da shi. "Babana, lafiya? Me yake damun ka?" Ya ce, "Yar baba, zazzaɓi nake ji kwana biyun nan." Kuka Shukura ta fara yi. "Babana, shine baka faɗa mini ba ko?" Ya daina kuka yar baba, ba wai wani ciwo ba ne, na san yunwa ce kawai, amma an jima muna cin abinci sosai shikenan. Ya miƙe tsaye kamar babu abin da ke damun shi, amma ƙarfin hali kawai yake. Ya ja hannunta suka tafi. Har sun kai waje, babai ba ta ke ce, "Ɗauko mini rediyo, yau zan ji Jakar Magori." Ta fito daga ɗakin su kenan wata budurwa mai suna Fati a gidan take ta bangaje ta. Shukura ta ce, "Fati, me haka?" Fati ta yi fari da ido. "Na ga kin tare hanya ne, kuma ai ba gidan ubanku ba ne, duk haya muke. Yarinyar nan tana yin abu kamar wani namiji, me ne haka?" "Ba laifinki ba ne, renon namiji ce ke." Sai wani iya yi tsaki ta yi ta wuce. Ta kai bakin ƙofa ta ce, "An dai ji kunya, mace da aikin kanikanci." Shukura ta bi bata biya nata ba, ta sake zaginta. Ta juyo cike da fushi ta bi ta domin ta mangaje ta. Turustai ta tsaya daga inda ta ga babanta a tsaye. Ya ce, "Wuce mu tafi, ki daina amsa mata yar baba, bana buƙata." Hannunta ya ja suka wuce. Suna zuwa baba ya so musu abinci suka ci, sannan suka fara aiki. Shukura na ƙarƙashin wata mota tana aiki, tana kwance inji. Baba yana tsaye yana miƙa mata abin da take buƙata. Wata haɗaɗɗiyar mota ƙerarriyar jeep ta zo ta shigo garejin. Baba ya tsaya yana kallon mota sai da ya gama yin fakin sannan ya fito. Wani haɗaɗɗen saurayi ne mai kama da Balarabe, ma'abocin faɗin ƙirji, gashi nan kyakkyawa, gashi kwance a kan shi, yana sanye da black suit, ya yi kyau sosai. Baba goge idanun shi ya ce, "Tarik, kai ne nake gani ko kuma mafarki ne?" Tarik ya yi murmushi ya kariso har ƙasa ya tsugunna ya gaida baba. Baba ya amsa ya ce, "Tarik, ina ka shiga don Allah? Tun lokacin nan ba mu ƙara haɗuwa ba." Ya so sa kai ya ce, "Baba kenan, ba na ƙasan ne, ni ba ɗan Zaria ba ne dama. Karatu nake a makarantar ABU, ina karantar medicine ne, da na gama kuma na koma garinmu, ni ɗan Kano ne. Yanzu ma wani asibiti na zo dubawa a nan garin ɗin, a zan yi aiki na wata ɗaya, shine na ce to bari na zo na duba ka. Da ƙyar na gane shagon." Baba ya dariya irin tasu ta manya ya ce, "Allah sarki, likita bokan Turai, yanzu ka zama likita." Tarik ya ce, "Baba kenan, ina Shukura mai shan majina?" Baba ya ce, "Ga ta can a ƙarƙashin mota." Kallon inda take aka nuna mishi, kafafunta kaɗai ya gani. Baba ya ce, "Allah sarki, yar baba, ki fito mun yi baƙi." Ta ce, "To babana." Fitowa ta yi, amma kwata-kwata hankalinta baya kan baba, yana kan haɗaɗɗiyar motar da ta gani. Zuwa da ta yi ta wanke hannunta, ta koma wurin motar tana shafa, ta sa kanta cikin glass ɗin ta leƙa cikin motar. Me za ta gani? Su yi ta gani da yawa haɗe da chocolate da su biskit. Zagayawa ta yi ta buɗe motar, ta ciro, ta samu waje ta zauna ta buɗe biskin nan za ta fara ci. Baba ya daka mata wani uban tsawa. "Shukura!" Ta kalle shi a firgice, ɗaure fuska. "Wato baki da hankali ko? Baki aka yi da zaki buɗe mota kawai ki ɗauko? Tashi ki mai da su, in ba haka barin ke ɓaci." Kuka take yi tare da buga kafa. "Baba, ne fa ina so ne, baba, ina son biskit da cakulan nan ne fa dan Allah." Tare dai yana nan yana kallon dirama. Ga mamakin shi sai ga baba ya ɗaga murya. "Ya haƙuri yar baba, to tashi ki mayar, an jima zan so miki wanda suka fi wannan yawa. Kin ga ba namu ba ne wannan, bako ne bai zo." Share mata hawayen ya yawa yar baba, tashi ki mai da. Ya ci gaba da mata kirari, ta wuce ta mayar mota. Juyo wanda za ta yi ne ta ga wani haɗaɗɗen namiji yana tsaye ya ɗaure fuska yana kallon ta. Zai ta yi ƙirjinta ya buga wani irin dam dam. A hankali ta zo ta ce, "Ina wuni?" Bakan idanun baba ya yi balla mata rara sannan ya ce, "Lafiya, je ki ɗauki biskit ɗin nan, dama ke na sayowa." Ji ya yi kawai ya tsani yarinyar nan, shi dai ya ga baba ne kawai mutum ne mai matuƙar addini, amma me yasa bai tarbiyyantar da yarinyar nan Shukura ba?
Ya sangartar da ita da yawa haka, ran da baya duniya ya yake so rayuwarta ta kaya kenan? Komawa cikin shagon nan ta idan ta ga bakon baba yana ta hararanta. Sai wuraren magariba ya tafi. Baba kuwa ya yi murna ba kaɗan ba, ya masa kyautan kuɗi kirba bai ki karɓa, ce kayan gwalaman da ya kama Shukura ma kaɗai ya wadatar. Haka ya tafi zuciyar shi cike da haushin Shukura, yarinya karama ko me take so sai babanta ya mata. A ba wannan ba rayuwa ba ce. Wannan kenan. Bayan sun tashi sun koma gida, ya tafi masallaci, ya dawo kenan ya zuba man gyaɗa kasko baba. Yayin da kuma man ashe ya zube bata sani ba. Baba yana zuwa ya zame ya faɗi. Aiko faɗuwan da yake na ji ciwo a ƙafa sai da ya kasa tashi, ihu yake babu wanda ya fito. Shukura tana zaune tana ji kaman muryan babanta ne, ta fito da gudu ta gan shi, kuka take sosai, da ƙyar ta taimaka mishi ya tashi suka yi ɗaki. Aiko ciwon da ya je a ƙafa shi ne ya sa jini yake zuba ya ƙi tsayawa. Baba ya ce ta jiƙa mishi tsumma da kananzir ta bashi, haka kuwa ta sai ta sa mishi jinin ya tsaya. Da safe kuwa ciwo ya tsanani, ko masallaci ya kasa zuwa. Shukura zama ta bata iya yin komai ba sai kuka. Ciwon da ya ji wurin nan sai da ya wani irin yanayi, wuri dan take ya zama wani yanayi har da kuraje. 200 da yake da shi gaba ɗaya ba ta ce ta siyo mishi ruwan bono a wurin mai shayi da abin da za su ci. Zuwa ta yi ta kasa shiga wurin don tun da take bata taɓa zuwa wurin ba, akwai maza da yawa, ko school ɗin su ma mata ne zalla, yanzu ya za ta yi? Wani ƙaramin yaro ya zo zai wuce, ta aike shi ya siyo mata, ta bashi ₦5, ta ce ta biya kemis, ta faɗa ta in faɗa wa mai kemis ɗin babanta ya ji ciwo, aka haɗa mata magani na ₦100. Ta biya su kuɗin su, ta dawo ta ba wa baba ya sha domin jikin shi ya yi zafi sosai. Ta ba shi magani ya sha, ya ɗan kwanta kaɗan. Kuka take sosai, sai da ta ga ya nutsu tukunna ta kwanta, ita ma bacci ya kwashe ta. Sai misalin ƙarfe 1 baba ya tashi da ƙyar alwala ya sallama a zaune yayi. Shukura sai hamma take, yunwa take ji, ta bashi tausayi, ya ce nawa ne canjin da ya rage? Ta ce ₦20 ne. Ce to ki je ki siyo biskit ki ci, an jima idan na samu ƙarfi sai mu fita mu nemi abinci. Ta zauna ta ci biskit ɗinta ta sha ruwa. Baba sai kallon ta yake, ko me ya tuno oho. Daga kanta kawai ta ga baba na kallon ta, ta yi murmushi a hankali ya ce yar baba zo nan. Ta rarrafo ta zo inda yake, ya riƙe hannunta game ce yar baba ina so ki sani, ki nutsu da kyau, ina son ki sosai, ke kaɗai nake da shi a duniyar nan, ban da kowa bayan ke, don haka ina so ki kula, ba ni da wani sai Alhaji Shu'aibu. Hajara mahaifiyarki ne, sai kuma Tarik. Ta ce baba waye waɗannan mutane? Murmushi ya ce za ki san su yata, zan faɗa miki ko su suwaye. Tare ne ya fara kama shi, ta ƙara ruɗewa, ta tafi da gudu ta je ɗakin su Fati, ta ce maman Fati don Allah ku taimaka, babana bai da lafiya, ku taimaka min mu kai shi asibiti. Maman Fati ta ce ki fice min daga ɗaki, in ya ga dama ya mutu ma mai ruwan mu. Kowa nan da kika gani lallaɓa rayuwar shi ke, duk ɗakin da ke gidan sai da ta shiga babu wanda ya taimaka mata. Haka ta yi haƙuri ta dawo ɗakin. Lokacin kuma jikin baba ya yi zafi, ko magana baya iya yi. Kallon ta kawai ya yi murmushin ƙarfin hali, ita ma ta yi murmushi, ya ce yar baba zo ki zauna kusa da ni, ki daina kuka, babu abin da zai same ni, an jima zan ji sauƙi, sai na je na yi aiki mu samu kuɗi mu saya miki indomin ki ko. Ta girgiza kai kawai, ya kwantar da kanta a ƙirjin shi, ta fashe da matsanancin kuka, shi ma hawaye ne ke zubo mishi a idanun shi. Ko kaɗan baya so ya ga shi cikin wani irin yanayi ko wahala. Da ƙyar ta yi shiru, bacci ya ɗauke ta. Tarik da yau ya zo ya shago ya fi biyar amma a kulle. Hankalin shi ya tashi, bai san me yasa yake ji a jikin shi wani abu ya faru da su ba. Gashi bai san gidan da suke ba. Har washe gari da ya dawo da safe ma a kulle. Hankalin shi ya tashi, ya shiga mota ya je asibiti. Karfe 1 ma ya sake dawowa, still a kulle. Shagon nan dai a kulle. Shagunan nan wurin ya fara bi yana tambayar su baba, suka ce tun jiya bai zo ba, su ma ba su san gidan shi ba. Da ƙyar ya samu wanda ya san gidan, ya ce ya kai shi. A ƙofar gida suka je daidai lokacin da ita kuma Shukura ta fito, yunwa take ji kamar za ta mutu. Baban yunwa ma rabon shi da abinci tun jiya. Ita ma bata gane Tarik ba, shine ya gane ta. Zuwa ya kusa da ita da sauri, ta matsa da baya. Ya ce ina baba? Kallon shi ta sannan ta ce bai da lafiya, yunwa nake ji ne ma, yanzu na fito ne ko zan samu wani abu, yan gidanmu kuma babu wanda ya bamu abinci. Ya faɗi da daddare kuma ya ji ciwo. Da ya ga bayanin nata ba mai karewa ba ne, ce yanzu ina yake? Ta ce yana ciki. Ya ce kai ni na gan shi. Juyawa ya suka yi ciki, ya ga ba ma yaron da ya kashi 2000 ya bi Bayan Shukura yana shiga, baba baya ma numfashi da kyau. Shukura ta ce, "Kaga bacci ma yake." Shi kadai ya dube shi, yana duba shi fita da sauri ya koma gun mutumin nan da ya rako shi. Bai nisa bai kira shi, suka ɗauko baba ya sa shi a mota. Shukura tana ihu, "Ina za ka kai min babana?" Tsawon da ya daka mata ne sa ta yi shiru. "Shiga mota mu tafi asibiti." Zaunar da ita ya yi a ofishin shi, ya aika mesinjan shi ya siyo mata abinci ya kawo mata. Shi kuma ya ce ya cire kuɗin shi ya sa na aiki ya tafi inda aka kwantar da shi. Wasu likitoci ne suka dukufa a kan shi, bai farfado ba sai ƙarfe 4 na rana. Yana farfadowa tare da hamdala ga Allah ba tare da wani abu ba ya bashi ti ya sha. Ya ce, "Ina yar baba?" Tare ya ce, "Ka yi haƙuri, tana ofis ɗina, kuka take, shi yasa na ce ta zauna a wurin." A hankali baba ya ce, "Tare, na gode, na gode Tarik, Allah ya maka albarka, hakika ka taimake mu a rayuwa. Me ke damunka Tarik?" Ya yi ajiyar zuciya don baya son faɗa ma baba kansa ce gare shi, kuma ya ji wani irin yanayi sosai. Baba ya ce, "Tarik, ka faɗa mini gaskiya mana, me yake damuna? Tun ba yau ba nake jin abu na damuna, na san ba ni da cikakkiyar lafiya, don Allah faɗa mini gaskiya." Tarik ya buɗe baki a hankali ya ce, "Baba, kai haƙuri, kansa ce take damunka." Baba ya ce, "Lallai kam can ina jin jiki sosai, don tana jikina ba kaɗan ba, ba zan daɗe ba zan mutu." Tarik ya shiru. Baba hawaye gangaro masa daga idanun shi ce, "Tarik, ba na so na mutu saboda yar baba. Ban gama ba ta tarbiyya ba, bata san komai akan rayuwa ba. Yarinya ce karama wadda take buƙatar uwa mace ta koya mata abubuwa da dama, amma hakan bai samu ba saboda wasu dalilai." Kuka ne yake yi sosai. Tare da riƙe hannun shi ce, "Babu abin da zai same ka, da yardan Allah zaka warke, zaka ba mu yarka tarbiyya mai kyau. Don haka ka yi haƙuri baba." Ya girgiza kai kawai, ya ɗauki ɗayan hannun shi ya sake ɗora akan na Tarik ya ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, ina matuƙar ji a jikina, kwanaki na kaɗan suka rage a duniya. Don Allah ka taimaka min na baka amanar Shukura, ko bayan raina ka riƙe mini ita amana don Allah. Tarik, duk da ban san ka ba, ban san kowa naka ba, ban san inda kake ba, amma zuciyata ta amince da kai sama da kowa. Please Tarik, don Allah ka kula mini da yar baba, ka ba ta tarbiyya yadda ya dace." Tarik duk da ƙarfin zuciyar shi sai da hawaye ya gangaro masa ya ce, "Baba, kai haƙuri, ka bar wannan magana, kuma na maka alƙawari zan kula da ita ba kaɗan ba. Ka daina wannan magana yanzu, hutu ya kamata ka samu." Baba ya girgiza kai kenan ya ce, "Kai haƙuri, na san tawa ta zo ƙarshe, maganan nan na san ta ƙarshe ce. Tarik, yar baba, yar baba, yar baba, na bar maka amanarta. In har ka ji kana son ta kuma, na baka aurenta, na baka ita, ka aure ta. Idan na tafi, na amince da kai. In har bata maka amata ba, ka aurar da ita a mijin da ya dace. Idan baka son lokacin, in baka son ta, in lokacin aure ka zaba mata miji na gari ka aura mata. In kuma kana son ta, na baka ita." Ajiyar zuciya ya ce, "Tarik, ina so ka sani yar baba taka ce, taka ce, ka kula mini da ita don Allah, amanar ta na baka." Ya ce, "Baba, ina maman Shukura? Ta mutu ne? Me yasa kake renonta kai kaɗai? Me yasa kuke rayuwanku ko kaɗai?" Nan baba ya ce, "Tare, komai yana nan, zan baka labarin mu kaje." Nan ya fara bashi labarin komai. Tarik ya ji tausayin baba da Shukura sosai, da ƙyar ya lallaɓa shi ya shiru. Gani yake kamar zafin ciwo ne yake sa shi yake cewa ba zai rayu ba. Yaushe zai shirya wanda sarkin kwaɗayin nan Shukura? Ina, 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 kai, ba zai yiwu ba. Shukura ya ce, "To baba, ba je ba wani abu." Ya juya ya fita. Yana zuwa ya tarar da ita kuka take yi, ta kasa cin abincin. Gyaran murya ya yi, haka yasa ta ɗago daradaran idanunta ta kalle shi da sauri. Ya janye nashi daga nata ya ce, "Mu je, baba na son magana da ke." Da sauri ta share hawaye ta kwalalo idonta ta ce, "Da gaske?" Wani kallo mai kama da rainin wayo ya yi mata ba tare da ya ce komai ba. Yana gaba tana biye da shi a baya. Suna shiga ɗakin ta zai da gudu ta rungume baban. Suna shiga ɗakin da gudu ta je ta rungume babanta, ta manta da bai da lafiya, murna take, shi ma yana murna. Hira suka dinga yi, haka yasa tare ya fita zuwa duba wani patient. Bayan ya fita baba ya ce, "Shukura, duk ran da bana duniya ki ɗauki Tarik a matsayin wanki, yana da kirki kin ji." Zumbura baki ta ce, "Babu, ba ruwana da shi, baya dariya kamar kai." Ya ce, "Haba yar baba, don haka ki nutsu." Nan ba ya kamo ta ta dinga Dariya har ta yarda da hakan ɗin, da ƙyar ya samu ta yarda. Karfe 10 ya dawo asibitin, dare ɗakin su baba ya wuce. Yana shiga ya daga baba har Shukura suna bacci dukansu, duk da ƙarancin gadon haka yake take kwance a jikin shi suna bacci tare. Sun kwanta, babanta tana jikin shi. Allah sarki. Dan kwalin kanta ya rufe fuskan baba, sai gashinta da ya barbazo ya rufe mata fuska. Bai taba ganin 'yar Najeriya mai tsawon gashi kamar yarinyar nan ba, tamkar 'yar Indiya. Shagala ya yi da kallonta, kallo yake ko mai tuno oho, ya maza juya a bar ɗakin. Da misalin ƙarfe 2n dare ta ji jikin baban nan nata tamkar ta kwanta akan kankara. Ta tashi ta ga baba yana bacci, ta ji jikin shi yayi mugun sanyi, tsoro ya kama ta, wannan wani irin sanyi ne kamar kankara. Miƙewa ta ta hanyar ofishin Tarik, tana shiga ga mamakinta ta ga yana rubuce-rubuce a laptop. A gaban shi ta tsaya yana kallon ta, ko dan kwali babu a kanta. Ya ce, "Baki san dare ba ne da zaki fito ba dan kwali ko hijabi akan ki, kin shigo babu sallama?" Magana yake mata faɗa faɗa. Rudewa ta yi, jikinta ya fara rawa, ta lankwasar da kai kamar yarinya, ta ce, "Ka yi haƙuri." Yanda ta yi magana ne ya ji wani irin yanayi, ɗauki kan shi ya ce, "To menene?" Ta ce, "Dama baba ne, na tashi na ji jikin shi ya yi sanyi sosai. Ka san tare muka kwana gado ɗaya, to shine na ji sanyin nan ya yi yawa, na farka kuma shine na dafe kan shi." Ya bai taɓa ganin yarinya irin Shukura ba, abu ɗaya za ta faɗa sai ta koro bayani sama da 20. Kallon ta yi, "Na ji, tafi, ina zuwa." Ta juya ta fita. Girgiza kai yayi, tasowa ya ba tare da wani abu ba kuwa ya ƙarasa, "Akwai matsala gaskiya, in har namiji ya raini yarinya, to dole ne akwai bambanci." Tashi kawai ya fice daga ɗakin ɗin. Tare da nan suka shigo, yana shiga ɗakin ya ganta zaune kusa da baba, ta yi shiru tana kallon shi. Kallon shi da ido kawai yayi, ya san lallai rai yayi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da yake ta faɗa a zuciyar shi kenan. Yanzu dama baba da gaske ke mutuwa zai. Yanzu ya zai da yarinyar nan Shukura? Ya zai ya sanar da ita? Dabara ne ya faɗo mishi, yayi wa nurse ɗin nan magana a kunne, ya ce ta rufe baba, bari ya kai Shukura waje. Ya kalli Shukura ya ce mata, "Come." Tasowa ta yi ta zo ofishin shi, suka shiga, ya ce ta zauna akan kujera ta jira shi. Ya zo kusa da ita, shi ma ya zauna. A hankali ya ce, "Shukura, waye yake rayawa?" Ta ce, "Allah." Waye yake kashewa? Ta ce, "Allah." Idan kaddara ta samu mumini, me ake so ya yi? Imani da ita. Ya ce, "Good." Ita bata kawo komai a ranta bai ce, "Shukura, babanki ya rasu." Zubur ta miƙe tsaye ta ce, "Baba, baba fa bacci yake yi yanzu nan fa, mu je dan Allah ka gan shi, bacci fa yake." For the first time kenan da ya ji ta bashi tausayi, ya ƙara tausaya mata. Muryar shi a hankali ya ce, "Shukura, baki ji shi jikin shi yayi sanyi ba ne? Rasuwa ya tun daga lokacin." Zaro ido ta yi tana kallon shi, sai ta fara ganin wani irin yanayi, ɗakin ya fara mata duhu baki wuluk. Kawai za ta faɗi ya taro ta, ta faɗo jikin shi a sume. Ɗaukan ta ya ya sa ta akan gado, ya cire mata hijabin, ya fara bata taimakon gaggawa. Ta farka amma ta yi shiru, kuka take ita ga ta nan dai, kukan ma ya ƙi zuwa. Riƙe hannunta ya ce, "Shukura, kuka ya isa, please. Kukan da zaki yin nan ba shine mafita ba, kin ji? Bakin cikin nan ba zai yiwu ba, ki masa addu'a, kin ji?" Shiru ta, bata ce uffan ba. Haka ya zauna kusa da ita yana mata addu'a. Da asuba ya sa wata nurse ta zauna kusa da ita, kar ta barta ta je ko ina. Shi ma ya tafi masallaci. Bayan ya sallan asuba da limamin masallacin ne suka yi wa baba wanka, aka kai shi gidansa na gaskiya. Allah ya sa mu cika da imani, amin summa amin. Wannan kenan. Suna dawowa daga makabarta kuwa, tunanin Shukura yake yi kawai, sai yanzu ne ya yi lallai kam ya san zai yi program mai girma. Program ya zo ya yi na one month a asibitin nan, ko sati ɗaya bai yi ba ga abubuwan da suka faru. Shi kuma gaskiya ba zai iya zama da mace a gidansa ba, don ya san yadda yake. Ya gama nazari, ya ɗauki wayan shi ya kira daddyn shi, ya faɗa musu komai da mommy. Dad ya ce, "Tare ka kawo ta gida yau, in ka zo sai mu yi magana." Ya ce to, da tare da kashe waya. Sai kawai ya biya gida ya yi wanka, sannan ya tafi asibiti. Ya tarar Shukura na nan a yadda ya bar ta, sallah kaɗai yake ɗaga ta. Ta yi mugun bashi tausayi. Kusa da ita ya zauna yana mata wa'azi da addu'a. Abinci ma ta kasa ci. Hijabinta kawai ya bata ta saka, ya ce, "Zan kai ki wurin mamana, za ki zauna da ita ko?" Sai a lokacin ta maƙe kafaɗarta ta ce, "Babana kawai nake so, ka kai ni wurin babana, ka kai ni gidanmu, don Allah ka kai ni gidanmu."
Nan take ya kai ta kuwa, tana shiga gidansu ta ce tana shiga ta ga kayan babanta, haka yasa ta zauna a wurin ta yi ta kuka tamkar ranta zai fita. Tare kanshi sai da ya hawaye. Fitowa kawai da ita ya ce, don Allah shi kenan mu tafi. Ta ce shi kenan, ka kai ni gareji, zan kwashi kayan aikin babana zan adana mishi. Sai da ya tunani sannan ya ce shi kenan mu tafi. Takaitacce kenan daga cikin littafin Tawa Ce. Duka duka a nan zan dakata. Sai dai in ce bismillah gare ka. Sai ka ɗora a littafin Tawa Ce, amma fa ba taka ba ce. Kar ma ka ji daɗin kiran suna har ka wani zaƙewa ka ce taka ce, to ba taka ba ce, Tawa Ce. Littafi na ɗaya. Kuma ƙarshen babi na ɗaya, kai sai ka kawo babi na biyun kuma babi na ƙarshe mu je zuwa.
So, littafin Ba Tawa Ba Ce, babi na biyu zan shige mana, tunda dai shi a Tawa Ce ya yi tasa babi na farko, to ni kuma Ba Tawa Ba Ce zan shige babi na biyu. Nake cewa to dai mu je zuwa, tunda dai har an fara mun gode wai ba tawa bace, to na ji kuma ni ma sunan littafin na a guri na Ba Tawa Bace, kawai abin da zan ce mu je zuwa. Dan Allah ka kai ni gareji, zan kwaso kayan aikin babana ne, zan adana mishi ne. Sai dai ɗan yi tunani sannan ya ce to a daidai nan ka dakata ko, to mu je zuwa. A cikin littafin Ba Tawa Bace, littafi na ɗaya kuma babi na biyu, mu je zuwa. Suna shiga gareji ta buɗe shagon ta shiga, gani take kaman gata ga babanta. Kuka ta fara yi tana dukan kasa, wai wai baba, me yasa zaka tafi ka bar ni, me yasa zaka min haka? Yanzu gashi bani da kowa, me yasa ba za ka gaya min za ka mutu ba saboda ni ma na be ka? Wai baba, baba please ka dawo, wallahi ina son ka. Ji ta yi kamar an ce yar baba, da sauri ta miƙe tana waige waige, na'am babana, gani nan. Ni dama na san baka mutu ba, dama na san wancan Dr. Tarik ɗin karya yake min babana, ka fito kaji. Tarik gani yayi ta fara fita hayyacinta, ya sa ya karaso ya zaunar da ita yana ba ta baki, da kirar ta yi shiru ta tashi tana ta kwashe trolley ɗinsu na aiki. Bai hana ta ba don ya ji daɗi ma yadda ta yi shiru. Ta kwashe tools ɗin aikin tas ta sa a mota, ya ce mata to mu tafi. Hanyar Kano suka ɗauka, sun yi nisa sosai a tafiyan don sun ma kusa shiga Kano. Suna dai kan hanya suka shiga wani hold up, sun fi awa 2 motoci ko moving ba su yi. Ita dai tana zaune ta yi shiru ta lumshe idanuwanta. Buɗe ƙofar motar yayi don ya ji hold up ɗin nan. Yana fita ita ma ta buɗe mota ta bi bayan shi. Bai ce mata komai ba suka dinga tafiya. Yawancin mutanen duk sun fito ana ta masifa ana faɗa. Suna kaiwa wurin ta tsaya tana kallon mota. Kallo ɗaya ta yi ma motar ta gano matsalar motar. Exhaust ɗin ya ɓaci don hayaki ma yake yi sosai, sannan tayan motar ta yi lis, gashi babu makaniki. Direba ya ce ya yi waya, makaniki na zuwa daga cikin Kano don ya gyara. Tunawa ta yi da maganar baba ta dinga taimako ya sa ta juya ta koma motar su, ta buɗo boot ta ɗauko kayan da za ta gyara musu motar da shi, ta dawo da sauri ta ba ta yi kowa magana ba, ta kutsa kanta cikin jama'ar ta shiga ƙarƙashin motar ta kunce exhaust din ta fito daga ƙarƙashin motar. Ashe kasa ne ya cika exhaust din. Ta cire kasan ta koma ta ɗaure abun. Mutane an taru kallon yar yarinya ake dan ba za ta wuce 16 ba tana gyara mota. Da yawa daga cikin mutanen sun fito da wayarsu suna mata bidiyo. Tarik jingina yayi da wata mota ya ɗaura hannu kan ƙirjin shi yana kallonta. Tana gamawa da exhaust ɗin ta koma kan tayar. Ɗago kanta ta yi ta ga wani saurayi kyakkyawa black beauty yana kallonta, ta ce mishi please help me. Murmushi yayi ya ce mata sure. Ya tsugunna ya taya ta kwance notin nan tayan da yake bata ƙarfin kwance su. Ta cire tayan ta kalli direba da ya sake baki yana kallonta, ta ce kana da spare taya? Ya ce mata eh. Ya buɗe boot ya ɗauko, ta karɓa ta je ta sa. Saurayin nan ya taya ta ɗaure notin. Ta ce ma direban ɗin ya gwada motar, ya ko gwada mota ta fara aiki da dada ko kunnuwa ba ta yi saboda exhaust raf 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 raf.
Kake ji ana ihu a wurin, yawancin 'yan wurin ba su taɓa ganin mace makanikiya ba. Tarik hadda shi don ta yi bala'in burge shi. Direba ya ciro kuɗi mai yawa ya bata, ta ki karɓa, ta juyo za ta tafi. Wannan saurayin ya ce, "'Yan mata, sunana Nazir, wallahi kin burge ni, ke kyakkyawa ce, ina son ki." Juyowa ta yi da sauri, kamo hannunta ya yi, jikinta ya haurawa. Ba ki ce komai ba. Tarik ya ce, "Malam, saki mata hannu." Tarik ya ce, "Wuce mu tafi." Suka tafi. Saurayin har motansu ya bi su, ya kalli Shukura ya ce, "'Yan mata, ki sa a zuciyarki cewa ke tawa ce, wallahi sai kin zama tawa ni kaɗai, ke tawa ce." Ya juya ya tafi. Yanzu gwalo ma ya kamata na fara maka komai, tunda ni baka ban ji ka ce taka bace, ni dai gashi na zo har na ce tawa ce. Mu je zuwa a cikin littafin Tawa Ce, littafi na ɗaya, babi kuma na biyu. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Kun ji dai Tahir ya ce ya ita ta sace, to ya za ta kaya? Ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. Shukura kuka ta fara sosai, shi kuma Tarik ya girgiza kai, ya cije laɓe, sannan ya kunna motan da yake motocin sun fara moving. Kuka ta yi sosai, daga nan kuma bacci ya yi gaba da ita. Dama an ce ana cin bashin komai amma banda na bacci. Hamdala ya yi yanda ta yi bacci don kukanta bala'in sosa mai rai yake yi. Ɗakin ya yi gefen hanya ya fito, ya zagayo ta inda take, ya bubbuga kujerar yana kiranta da "'Yar baba, 'yar baba." Shi kwata-kwata ya mamanta sunan, kawai ya zo bakin shi ne a lokacin. Wannan kenan. Bude ido ta yi a hankali ta kalle shi kaɗan, sai kuma ta mai da idon ta rufe. Ya sake cewa, "Shukura, tashi mana ki koma baya, za ki fi jin daɗin baccinki, kin cika nauyin bacci." Da kyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ni babana, ka ƙyale ni, wallahi na gaji, an jima zan tashi, zan ma kuka fa, kar ka kara tashi na." Sai kuma ta ci gaba da gwalangwalan ɗin bacci a hankali har ta koma bacci duka. Wannan kenan. Girgiza kai yayi, ya rufe ƙofar, ya koma ya shiga motan, ya fara driving har ya shiga cikin Kano. A cikin garden ɗin gidansu yake hon yayi gaban wani fatsetsen gida wanda idan ka ga kyawun shi sai ka zata government house ne. Mai gadi ya zo ya buɗe mai gate ya shiga cikin ciki. Nazir na ganin gidan da motar su yar kyakkyawar yarinyar nan ta shiga, ya yi murmushi ya ce, "Wallahi ko ke wace ce sai kin zama tawa." Nazir bai taɓa neman abu ya rasa ba. "Ke tawa ce, baby." Ya ja motarsa ya yi gaba. Nazir matashi ne kyakkyawa, shi kaɗai iyayen shi suka haifa, sai sa suka sangarta shi da yawa, komai yake so sai sun bashi. Ya gama karatun shi inda ya karanci electronic engineering. Wannan kenan. Je zuwa. Yana gama bayan ya fito daga motar, mai gadi ya zo yana kwasan gaisuwa, suka gaisa, ya ciro kuɗi mai yawa ya bashi, ya dinga godiya. Wannan shine halin Tarik da ya sa kowa na son shi, akwai yawan kyauta ga tausayi. Buɗe ƙofar ne yana dukan kujeran a hankali. Shukura ta kara zumburo baki, "Babana, wallahi asuba ba ta yi ba." Da dai ya ga ba ta da niyan tashi, ya daka mata wani irin tsawa. A firgice ta tashi, jikinta na rawa. Ya kalle ta ya ce, "Yoni mun iso gidanmu." Ya yi gaba. Tsayawa ta yi tana kallon gidan, ita ba ta taɓa ganin gida mai kyau haka ba. Har ya kai bakin kofan shiga ya juyo ya ga ita ko tahowa ba ta yi ba. Ya tsaya ya kura mata ido, fuskar shi a ɗaure. Da sauri ta taho da sallama suka shiga ɗakin daɗi da mom ɗin shi. Suna zaune suna kallon news. Amsawa suka yi da murmushi a fuskar su. Ita dai Shukura tana ganin mutane a ɗakin ta laɓe a bayan shi tana matsar hawaye. Ya gaida mom ɗin shi da dad. Shukura ta yi shiru, ya juyo ya kalle ta yanda ta laɓe a bayan shi ba za ka yadda ta laɓe a bayan shi ba za ki gaishe su ba. A hankali murya na rawa ta ce, "Ina wuni?" Mom ce tana murmushi ta ce, mom ce tana murmushi ta tashi ta ce, "Haba bakuwar mu, tsoron mu kike ji ne?" Ta zo za ta kama hannunta. Ihu Shukura ta yi ta kankame bayan Tarik tare da cusa fuskarta a bayan shi. Mom ta tsaya turus ta ce, "Tarik, bakuwar tamu tsoron mutane take ne?" Tarik ya ciro ta daga cikin shi ya Ɗago kanta, yanda take kuka yasa ya kwantar da murya, "Shukura, ki daina kuka, iyayena ne, babu abin da za su miki, kin ji?" Share hawayen idonta ta yi, ta ce, "Babana ya ce kai kaɗai zan dinga yarda da kai, kuma ma ai ranar muna kwance a gadon asibitin nan kuma ya ce kada kai, kuma ya ce kana da kirki, ba za ka cutar da ni ba. Ya ce kai kaɗai zan dinga yarda da kai ko bayan ran shi, ai bai ce da su ba, kuma ma ni babana ya hana ni magana da maza." Tana nuna daɗin shi kuma da ya ga maganar nata ba mai karewa ba ne, ya ce, "To na ji, baba ba ya ce ki dinga yarda da magana na ba?" Ta ce eh. Ya ce, "To ni yanzu ki dinga yarda da iyayena, babu abun da za su miki, kin ji ko?" Ta girgiza kai alamun to. Ya ce, "Oya, je wajen mum ɗina." Mum ta miko mata hannu, a hankali ta ji tana tafiya tana waigen Tarik. Ya gyara mata kai, mum ta ya gyaɗa mata kai, mum ta rungume ta. "Sannu, kin ji bakuwar mu, babu abin da za mu miki, daga yau ke ta ce. Ya sunanki?" Murya na rawa ta ce, "Shukura." Mum ta ce, "Wow, sunanki mai daɗi. Je ki gaida Alhaji, sai ki je ki wanka ki ci abinci ko ai gobe za ki samu abin har sai kin gaji." Ta tashi a ɗan tsorace ta kalli Tarik, ya mata alamu ta gaida Dad. Ta je gaban Dad ta tsugunna, "Ina wuni, Daddy?" Dago kan shi yayi yana kallon ta, bai san me yasa ba, ji gaban shi ya ce ras. Kallonta ya tsaya yana yi, wanda hakan sai da ya ba mom din Tarik mamaki. Mom ta ce, "Alhaji ana gaishe ka." Ya ce, "Lafiya lau, ya kike, Shukura?" Ta ce, "Lau." Ya ce, "Sannu da zuwa, kar ki ji tsoron mu, za mu kula da ke, mu iyayenki ne, kin ji ko?" Ta ce, "To." Mom ta ce, "Tarik, zo ka kai ta ɗakin ta." Ya miƙe ya ce, "Mu je." Mom ta ɗauko sabuwar doguwar riga ta ce, "Gashi, kisa in kin yi wankan." Sai da ta kara kallon Tarik, ya ɗaga mata kai alamun ta karɓa, sannan ta karɓa ta ce, "Na gode." Yana gaba tana bin shi a baya har suka kai ɗakin, ya buɗe suka shiga. Zama yayi a bakin gadon, ita kuma ta ajiye doguwar rigan akan gado, ta cire hijab ɗinta, ta fara ƙoƙarin cire rigar jikinta. Tarik ne ya ce, "Ke ni haka?" Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Kaya zan cire in yi wanka." Ya ce, "To shine a gabana za ki cire kaya?" Ta ce, "A gaban babana nake cire kaya, kuma babana ya ce na dinga yarda da kai, kaga yanzu tunda ya rasu kai ne babana na biyu." Ta fashe da kuka ta zauna a kasa tana matuƙar bashi tausayi. Zuwa yayi durkusa a gabanta ya ce, "Shukura, ki daina kuka, addu'a zaki ma baba. Na riga na yi ma baba alkawarin zan kula da ke, kin ga bai kamata na bar ki kina kuka ba." Share hawaye ta yi to a hankali ta share, ta miƙe za ta cire rigan, kanshi ya riƙe ya ce, "Subhanallahi." Ya yi maza ya juyo zai fita daga ɗakin, ta zo da gudu ta riƙe hannun shi, "Ina zaka? Babana na raka ni bayi ya je, yana raka ni bayi ya jira ni fa." Ya ce, "Sa hijab ɗinki." Sai ta sa, sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Zauna." Ta zauna akan gado. Ya ce, "Shukura, ni fa ba baba ba ne, abin da kike a gaban baba ki daina yi a gabana ko a gaban wani, kin ji ko?" Ta ce, "Amma babana ya ce ni yarda da kai." Dafe kan shi ya ce, "Shukura, shekaran ki nawa?" A hankali ta ce, 60 da rabi. Ya ce, "Kin ga baba muharramin ki ne, shi ya haife ki, saboda baba ya ce yarda da mu bai sa na zama muharramin ki ba." Ya ce, "Mai aka ce muku a islamiyya game da nuna jikinku?" Ta ce, "An ce muharramin ka ne zai iya ganin jikinka." Ya ce, "To ni muharramin ki ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Yauwa, kin ga to duk ran da kika zo inda nake ki sa hijab ko kuma za ki fita tsakar gida, saboda akwai wasu masu gadi da sauransu ko?" Ta ce, "To." Ya ce, "Je ki wanka." Ta ce, "Wallahi tsoro nake ji, ka raka ni dan Allah." Tausayi ta bashi, gaskiya rashin uwa babban abu ne. Ya ce, "Ki yi addu'a, shiga bayi, babu abin da zai kama ki, ki je, ina nan ba zan tafi ba." Ta ce, "To." Har ta kai ƙofar shiga bayin tana waige-waige, ko da ta shiga bata kulle ƙofar duka ba, sai da ya tabbatar ta fara wankan sannan ya bar ɗakin. Wajen su Daddy ya tafi, suna tattauna matsalan Shukura, sun ji tausayinta sosai. Mum tai alkawarin ta zama mamanta daga yanzu, za ta koya mata komai, za ta jiyar da Shukura daɗin uwa. Shukura na fitowa daga wanka ta ga baya ɗakin, kuka ta fara, ta yi maza ta zira doguwar rigar, ko kanta ba ta tsaya ta tsane ba, ta fito tana neman shi.
Wannan kenan. Ta dinga waige-waige har ta hango wata ƴar ƙofa wajen ta yi, tana buɗewa ta gan shi tare da su Abba zaune. Da sauri ta je kusa da shi ta zauna, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Ɗago kan shi ya ga Daddy na kallon Shukura wanda kanta na kasa, gashinta sai zubar da ruwa yake. Abin ma haushi ya soma bashi. Lafiya Daddy ke kallon Shukura haka? Kawai ji yayi hankalin shi bai kwanta da irin kallon da Daddy ke ma Shukura ba. Ya miƙe ya ce, "Mom, ina abincinmu?" Ta ce yana dining. Ya yi hanyar dining, ita ma Shukura ta bi shi da sauri ta zauna a kujeran kusa da shi. Ya kalle ta ya ce, "Ina hijab ɗinki? Ba na ce in zaki fito ki rinƙa sa hijab ba?" Ta ce, "Hijab ya yi datti ne, ka yi haƙuri." Ya ce, "Ɗan kwalin kayan fa?" Ta ce, "Ai ban ganka ba ne, shine na ji tsoro, shine na fito na manta ban ɗaura ba." Ya yi shiru, ya zuba nashi abincin ya fara ci. Gani yayi ta ɗau spoon tana cin nashi. Zai mata magana sai kuma ya fara, ya san tare take ci da baba, sai sa kaɗan ta ci. Kaɗan ta ci ta cire hannu. Da aka zo wajen kwanciya ma da kyar ya shawo kanta, dan kuka take wai ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Sai da ya yi mata tsawa ya ce wace. Sai da ya mata tsawa ya ce wuce ki kwanta, sannan ta kwanta. Ya lulluɓe ta da bargo ya fita daga ɗakin. Yana fita ta tashi zaune tana kuka tana kiran babanta. A haka har bacci ya yi awon gaba da ita. Da sassafe aka kira dad ɗin Tarik, ya yi bako a ofis ya wuce ya tafi. Ita kuma mom ta shirya Shukura wai za ta kai ta salon a gyara gashinta. Sai da Tarik ya sa baki Shukura ta yarda, dan kuka ta rinƙa yi, sannan suka tafi. Wuraren 12 na rana Daddy ya dawo. Ganin yayi ma Amin ganin yayi mai gadi na neman faɗa da wani kyakkyawan matashi. Daddy yayi parking ya fito ya ce, "Baba mai gadi, menene haka?" Kafin yayi magana Nazir ya riga shi ta hanyar dokawa har kasa yana gaida Daddy. Daddy ya amsa da fara'ar shi. Nazir ya ce, "Daddy, dama na zo neman auren yarka ne." Daddy ya ce, "Ni ba ni da yarinya mace." Nazir ya ce, "Wace jiya ita da wanta da daddare suka dawo?" Sai lokacin Daddy ya gane Shukura yake nufi. Aiko Daddy ya daure fuska, annurin da ke fuskar shi ta ɓace ɓat. Ya ce, "Kai yaro, kar na kara ganin ka a ƙofar gidana, kar ka kara zuwa gidan nan da sunan neman Shukura. Shukura tawa ce ni kaɗai, aurenta zan yi, matata ce." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni ko banda salati me zan yi? Ni tana cewa ta ka ga tsoho ma ya ga kaya ya ce ta sace. So masu sauraron mu, ya kuke tsammanin abin nan zai kaya? Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Nawa ido, mu je zuwa. Nazir miƙewa ya daga tsugunan da ya yi, a nema zan ce tashi. Ya kalli Daddy ya ce, "What are you saying? As old as you?" Amen. Yarinya da kan gani jiya. Amin, yarinya da kai jika da ita zaka aura? Daddy ya gyara malum malum din jikin shi ya ce, "You hate me? Shukura ta wace shi ne babu abin da zaka iya ka canza hakan. Ka bar ƙofar gidana kafin ranka ya ɓace." Nazir da idon shi ya ja tsabagin kishi ya kalli Dad ya ce, "Tsoho, bari ka ji, in har honi." Amin, Nazir da idon shi ya ja tsabagin kishi ya kalli Dad ya ce, "Tsoho, bari ka ji, in har money speaks, in har money solves problems, in har money buy happiness, wallahi with it down. Mark my word, sai na mallaki Shukura. Shukura ta wace, Shukura ta fi ƙarfin tsoho, Shukura ta fi ƙarfin kowa a duniyar nan, balle ma kai da zaka kai shekara 70 kofi ma." Daddy ya kalle shi ya ce, "Mu zuba ni da kai." Ya kalli ya kwalla wa mai gadi kira, "Buɗe mishi gate." Ya koma, "Buɗe min gate." Ya koma motar shi ya kunna, saura kaɗan ya bige Nazir. Allah ya sa ya yi saurin matsawa ya shiga cikin gida ya yi parking. Nazir komawa motar shi ya dafe kanshi don sarawa yake, ya tabbatar in har bai ga Shukura yau ba, bala'i ba tantama ciwon kai sai ya kama shi, don jiya kasa bacci ya yi ma. Ciro taba ya yi ya kunna yana zuka, daga bisani kuma ya ja motar shi ya bar unguwar. Daddy na shiga gidan, ɗakin Hajiya ya wuce, ya ga basu dawo ba, ya kira ta a waya ta ɗauka. "Hajiya, wai har yanzu ba a gama gyaran ba ne?" Ta ce, "Alhaji, yanzu nan aka gama, ga mu nan zuwa." Ya ce to, ya kashe wayan.
Zama ya yi shiru yana tunanin mai sa yake jin son Shukura, yarinya da jiya ya fara ganin ta. Ni fa ba yaro bane, shekara ta 75, ina zan kai yarinya da ko 17 bata kai ba? Ji yake yi wani wutan santa na ruruwa a ran shi da kyar. Duk ya kosa dawo rabon shi da ganin ta tun jiya da daddare. Tarik ne ya shigo ɗakin da sallama. Dad ya amsa, ya zo ya zauna kusa da Dad, ya ɗaura kanshi a cinyan Dad. Dad ya yi murmushi, ya sa hannu yana shafa kanshi, ya ce, "Tarik, baka girma ba ko? Ga ka da kani, amma har yau sai ka dinga shagwaba." Ya ce, "Daddy, ni ai har yanzu ni ma auta ne." Dad ya ce, "Imran ɗin fa, shi da yake 4 years, kai ko ka kusa kai fa 31." Ya ce, "Son, tashi mu yi magana." Tarik ya tattaro hankalinsa ranka ya ba baban nasa, ya ce, "Son, ya kamata ka ajiye iyali fa, wai me yasa ba ka son yin aure ne?" Tarik ya so sakiya, ya ce, "Dad, wallahi ina son na zama kaman kai ne, na fi son sai na kai 40 years zan yi aure." Dad ya ce, "Ka ji wauta ko? Ni da na kai 40 baka san fas da na tsaya na yi ba ne. Kai ka riga ka gama karatu, ka zama likita. Hussein, ka ajiye iyali, ni ma na ga jikokina." Ya shafa kanshi, "Son, will you do that for your dad?" Ya yi murmushi ya ce, "Dad, tun da kana son hakan, na ji, zan yi, amma kaɗan ban lokaci na gama program ɗin nan da nake yi a ABU." Na shiga nazari Dad na ɗan wani lokaci, ya ce, "Shikenan son, Allah ya albarka, Allah ya albarka." Dad ya ce, "Zancen karatun Shukura fa?" Tarik ya ce, "Da ma na so na sa ta a school kafin na koma Zaria. A SS3 ta tsaya, bata ci gaba ba saboda lack of money. Yanzu ina son na sa ta a makaranta da Imran yake, tunda suna da secondary, sai su ɗin dinga zuwa tare, sannan na sa ta a islamiyya da kuma haddar Asabar da Lahadi." Dad ya ce, "Hakan na da kyau, my son. I'm proud of you. I'm proud of you. Allah ya baka ikon cika alkawarin da ka ɗauka na rainon Shukura." Ya ce, "Amin." Daga nan suka ci gaba da fira. Wuraren 1 suka shiga gidan. Mom ta yi mata shopping sosai, ta siyo mata kayayyaki daidai sauransu. Tun da suka shiga falo da take kallon Shukura, ita ko tana hango Tarik. Da sauri ta je kusa da shi ta zauna a ƙasa, ta kama kafar shi ta riƙe dam. Shi dai Shukura tunani yake anya Shukura za ta canza kuwa? Amin, shi dai Tarik tunani yake anya Shukura za ta canza kuwa? Ta shigo bata gaida kowa ba, kuma ta zo ta wani riƙe mai kafa. Mum ce ta yi magana, ta ce, "Sannu Shukura, wato ke Tarik kaɗai kika yarda da shi ba? Mu da danni ne tunda muka fita take wani ɗarɗar da ni kamar ni na sato ta, amma daga ganin Tarik har kin je kusa da shi kin zauna." Allah ne ya yi Alhaji ne ya yi magana, "Haba Hajiya, ki daina takura ma yarinyar nan, yarinya ce, a hankali za ki bi ta, bata saba da mu ba, lallaɓa ta za mu yi ta yi har ta sake da mu." Hajiya saki baki tai tana kallon Alhaji. Alhaji ya kalli Shukura ya ce, "Shukura baby." A hankali ta ɗago ta kalle shi, "Oya, zo kusa da ni ki zauna, kin ji baby na?" Nake ka faɗa ta yi alamun ba za ta zo ba. Dad ya ce, "Shukura baby, ba za ki zo kusa da ni ki zauna ba? Ni ko maman Shukuran nan gyara zama ina kallon drama." Don na lura da dukkan alamu Dad nan bai san Shukura ba. Kara mata ta faɗa ta yi. Dad ya kura mata ido yana kallon ta. Buɗe baki ta yi a shagwabance ta ce, "Ni ba Shukura baby ba ce, ni yar baba ce, yar baba sunana, haka babana ke kirana ai." Haba, Maimun za ta yi in ba dariya ba? Ha ha, ta ce, "Alhaji, ai kaji haka nan zaka wani bata ma yarinya suna. Bari Imran auta ya dawo daga school ya ji kana cewa wata baby, akwai rigima, ka san shi da ke shi." Tarik na jin su amma ko tak bai ce ba, dama shi ba mutum mai yawan magana ba ne. Suna zaune suna fira jifa shifa shi da Alhaji. Hankalin shi na kan Shukura, wanda har yanzu tana riƙe da kafan Tarik. Gyangyaɗi ma take yi. Wani kyakkyawan yaro fari mai kama da Tarik, sai dai shi ƙarami ne, ba zai wuce 4 years ba, ya shigo da gudu ya je ya rungume Tarik. Tarik ya ce, "Little champion."
Jiya da daddare na dawo amma wai har kai bacci. Imran ya ce, "Bro, ai mun." Imran ya ce, "Bro, ai mom ta faɗa min shine baka tashe ni ba, kuma da zani school kana bacci." Ya juyo ya gaida mom da dad, sai a lokacin ya lura da Shukura. Tun da ya shigo ta ɓoye fuskarta a kafan Tarik. Sakin baki yayi ya ce, "Bro, wace ce wannan? Cire maka kafa za ta yi?" Kowa na ɗakin ya yi dariya. Tarik ya ce, "Shukura." Ta ɗago fuska ta kalle shi, ya ce, "Me my bro Imran." Ya ce, "Imran, wannan antinka ce, sunanta Shukura." Imran ya ce, "Wow bro, wallahi tana da kyau kaman Balarabiya." Ya zo zai taɓa fuskarta, abinku da yaro. Shukura ta kara mai da fuskarta ta ɓoye. Ya ce, "La bro, antitawa yar kauye ce, tsoron mutane take ma." Shukura ta ɗago fuskarta ta ce, "Ni bana tsoron mutane, kuma ni ba yar kauye ba ce." Imran ya gyara tsayuwa ya ce, "Is that so? Okay, in har baki tsoron mutane, biyo ni da gudu to." Ta kalli Tarik, ya kiɗa mata kai, aiko ta bi Imran da gudu, shi ma Imran ya kwasa a 100. Wannan kenan. Mom da dad sun ta dariya. Tarik ya ɗan yi murmushi. Mom ta ce, "In har Imran ne za ta gaji da gudu, yaron nan da yake kaman barewa ga shegen surutu." Ban fa duba Nazir ya yake ba. To bari na ɗan juya mu waiwaye Nazir ina ya koma, da ya koma yayayi bayan ya ce da kyan ciwo bai kama sa ba. To mu je zuwa. Littafin Fatawa ce kenan kuke saurara. Nazir na komawa gida ya fada jikin mom ɗin shi sai huci yake. Ta ce, "Lafiya Bamboy? Baka ganta bane?" Ya ce, "Mommy, I'm just angry. I'm not in the mood to answer me of your question." Ta ce, "Haba Bamboy, ka amsawa hala in samo ma maganin matsalanka." Ya ce, "Mommy, na je gidan wani tsoho na gani yana ce min wai auren ta zan yi. Mom, wallahi in har ya aure ta mutuwa zan yi. Ina son yarinyar, kyakkyawa ce mom, wallahi." Mom ta ce, "To ina ne gidansu?" Ya ce, "Mom, ai ban san takamaiman gidansu ba, inda na ga sun shiga nan na je, kuma tsoho ya ce min wai auren ta zai yi." Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da zuwa unguwar, duk ran da ka ga yarinyar ka faɗa min, na maka alkawari kowa ce ke ita taka ce." Bambai ya rungume mom ɗin yana murmushi. Wannan kenan. Tarik da ya ji shirinsu yayi yawa ya bi su, yana zuwa ɗakinta ya ga bata wurin. Yana zuwa ɗakin Imran ya gansu kan gado tana koya ma Imran homework. Murmushi yayi har cikin zuciyar shi, ya ji daɗi yanda ta ɗan sake. Washe gari wuraren 10 ya fito ya same ta tare da mom suna gyara abinci a dining. Abincin da ke hannunta ta ajiye tana murna, ta je wurin shi da gudu kamar za ta rungume sa. Ya ja baya da sauri, "Ke me haka?" Murya kamar ta mai shirin kuka ta ce, "Ina kwana." Kafin ya amsa suka ji muryan dad yana, "Tarik, ka kiyaye ni fa, kaga yanzu za ka bata mata rai ko kai baka ji daɗi ba, yarinyar ta soma sakewa da mu yau tare da mamanka suka yi girki, kawai don ta zo gaishe ka za ka yi mata tsawa." Eh kwafa ya kalli Shukura ya ce, "Shukura baby, je ki ci gaba da aikinki, me kike?" Make kai ta yi ta ce, "Sunana yar baba." Ta wuce ta tafi wajen mom. Tana tafiya tana waigen Tarik da ya saki baki yana kallon dad. Har ga Allah ya soma jin wani iri game da dad, amma ya bar ta ya je ya zauna a dining. Abinci suka zauna ci. Shukura tana zaune kusa da mom tana tsoron ta je wurin Tarik ya mata tsawa. Abincin ma ta kasa ci, kaɗan ta ci. Dad ya ce, "Shukura baby, ci mana don Allah, ki ɗan ci kaɗan kin ji." Ta miƙe ta maki kafaɗa. Tarik ya ce, "Je ki shirya na kai ki school, na yi miki registration." Ta tashi ta tafi ɗaki. Dogon riga ta saka, ta ɗaura hijab ta fito. Mom ta ce, "Mu je na shirya ki." Ba haka ake shiryawa ba. Ta bi bayan mom. Mom ta ɗauko wani atamfa riga da skirt black da dot ɗin yellow a jikinsu ta sa, ta kawo wasu takalmi masu ɗan tudu yellow ta sa mata, ta yi mata makeup, ta sa mata pink jambaki, abin ya haɗe da pink lip ɗinta. Ta ɗaura ɗan kwalin nan, ɗaurin nan da ake kira August meeting, ta fesa mata turaruka, ta ɗauko glass amin, ta ɗauko gyale siriri yellow ta bata. Ita kanta mom ta tsayawa ta yi tana kallon Shukura. Kayan sun mata kyau, ga rigan ya ɗan matse ƙirjinta a cike, ta yi kyau Kamar 'yar Larabawa. Shukura ko bata saba da irin kayan ba, duk sun mata wani iri a jiki. Mom ta ce, "Mu tafi, Tarik na jiran ki." Tarik ya kira Mom a waya ta fito, sauri yake. Mom ta kalli Shukura ta ce, "Ki tafi, yana jiran ki a mota." A hankali take tafiya da takalmin dan ji take kaman za ta faɗi. Tana fitowa daga ɗakin ta tuntuɓe da bol ɗin Imran, ihu ta saka ta tafi za ta faɗi. Tarik da yake tsaye yana danna waya ya yi maza ya kai hannu ya taro ta, ta faɗa akan hannun shi. Lumshe ido ta yi, sannan ta buɗe su a hankali ta ɗaure su akan Tarik. Tsayawa yayi yana kallon ta, har yanzu tana hannun shi, bai mikar da ita ba. Zuba wa juna ido suka yi kurr. Wannan kenan. Littafinmu mai suna Ba Tawa Bace, wadda ni dai a wajena ba tawa bace, tunda dai an hana ni cewa in ce tawa ce. Littafi na ɗaya wadda nake cewa a daidai nan na kawo ƙarshen babi na biyu. Kuma a daidai nan nake cewa za mu kawo ƙarshen littafi na ɗaya, sai mun haɗu da ku a littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Kuma farkon babi za a tashi. Sai mun haɗu da ku a cikin littafin Tawa Ce, littafi na gaba, don jin yadda za ta kaya. Ku ci gaba da biyo mu. Mu ci gaba da nishaɗantar da ku, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa. Kada fa ku manta da waɗannan 'yan biyun naku, ku huta lafiya.